Bayyanan wani matashi a kafan sadarwa ya ɗauki hankulan jama'a yayin da yake jawabi game da Malam Ja'far. Lokacin da aka kashe Malam Ja'far, yake cewa lokacin ne aka yaɗa ƙarere a kai Sheikh Ja'far, a inda ya dukufa ka'in da na'in domin ya tabbatar da abin da ake faɗa. A inda ya yi jawabin kan cewa tuni dai an sa masa kiyayyen Malam Ja'far ɗin ne a ransu. A inda ya fito ya bayyana cewa tun daga lokacin da aka sa masa kiyayyen Malam Ja'far, sai aka bayyana masa cewa makiyin annabi ne. Kuma yayin da aka kashe Malam Ja'far, sai aka ce laifin da ya shine kiyayyen manzo Allah. Dalilin hakan yasa kuwa ya dinga bibiyan karatukan Malam Ja'far domin ya tabbatar da wannan kiyayyen na Malam Ja'far ga annabi. Ya ce tuntuni ya kai shekara 2 yana biyayya, yana bin wannan karatu na Malam Ja'far, wato yana bin karatukan Malam Ja'far domin ya tabbatar da kiyayyen da ake tafasa shi ga annabi, shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba, kamar yadda za ku iya jin jawabin daga bakinsa.
Assalamu alaikum dan uwa. Gaskiyar magana, ni ina bibiyan Malam Jafar ne dan ma in ji yayi kuskure, ba dan ina son shi ba. Farko abin da ya faru shine an kashe Malam Jafar, ban ma san shi ba. Na tambayi wane ne shi, me ya kashe shi, sai aka ce mun baya son annabi. Ai ma baya son annabi, ai dan izala ne, karatun ma da yake duk ba dan Allah yake yi ba. Sai aka sa ƙwaƙwalwa ta a cikin rudani. Sai na ce to ni kuma bari in bibiyi wannan malamin in gani yana son Allah ɗin ko baya son sa, yana son annabin ko baya son sa. Na dinga bibiyarsa, bibiya ba dan fahimta ba, bibiya ba dan sauraro ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka na dinga jin karatun Malam Jafar tsawon shekara 2. Kawai ina saurara ne dan in ji ya zagi annabi, in ce to dama malamai sun gaya mana baya son annabi. Amma wallahi ban ji ba. Kullum sai in ji karatu yana ƙara tashi. Kullum sai in ji ana cewa ai annabin nan shine khairu khalqillah, al-Mustafa, yana ta bayani. Kun san dai malam gurin bayani. Nace a'a, to ya wanda aka ce mana baya son annabi kuma yake haka? Sai nace gaskiya nan ni ba zan iya zama haka ba, sai na bibiye shi. Bari mu tafi makaranta kawai mu je mu gane me addini na gaskiya. Lokacin mu yan bol ne kawai alaji, muna bol a makarantar kwana da wasanni. Ana dawowa mun gama secondary school, nace ina ba zan tafi jami'a ba sai mun je mun yi karatun addini. Sai na tafi makarantar Ubayyu bin Ka'ab Model Tsangaya a sabon tsari da ke Bagadawa, ƙarƙashin jagorancin Malam Muhammad Zangina Usman hafizahullah. Muna zuwa aka ce mana Fatiha ma ba mu iya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muka karanta Fatiha, aka ce ba haka ake yi ba. Aka koya mana tun daga Fatiha muka taho. Allah da ikonsa sai malam ya ce mana to ya kamata kowane ɗalibi ya samu wata ƙira'a da zai dinga kwaikwaya ta wani ƙari'i, ko na waje ko na gida. Aka misalai su Ahmad Suleiman, su Gwani Sadiq da sauran alarammomi na gida. Can kuma kusa Shurayam, su Husari, su Mishawi, Ali Jabir da sauransu. Wallahi kowa ya zaɓi nashi. Ni kuma nace dan Allah a taimaka a nemo min wannan malamin da aka kashe, Malam Jafar, ina kira'arsa? Shi bai karatun Qur'ani ba? Aka ce min yayi, amma ba a san a ina samu kira'a ba. Nace to ana nan akwai wani ɗalibi ɗan Maiduguri ya zo hadda shi ma, sai ya ce shi ya san kira'ar Malam Jafar ɗin, sannan kuma ya ɗan kwaikwaye ta, ya ɗan iya. Na ce to bari in koya mun. Kullum zan je da allo na ya mun darasu tun daga Bakara muka faro darasu ake mun da kiran Malam Jafar, Ali Imran, ina kwaikwayon wannan shi ɗan Maiduguri. Allah da ikon tafiya da tafiya 2012 sai na samu kira'an Malam Jafar ɗin ta gaskiya gwangwan a memory. Sai na sa memory na kullum ina sauraron sa. To wannan dalilin ne yasa na riƙe Malam Jafar wuta, kullum shi nake saurara. Sai Allah ya sa mun san shi a zuciyata. Na ce ni ba wani ƙari, ba su dai su ba Shurem, sauransu duk na aje sa a gefe. Na dinga bibiyan Malam Jafar, kullum ƙira'arsa, kullum ƙira'arsa, kullum ƙira'arsa. Malamu ma kuma matsayinsa na gwani shi ma ya iya ta. Sallah asuba yana mana ƙira'an Malam Jafar, har Allah subhanahu wataala ya sa na kwaikwayi abin da na kwaikwaya a ƙarshen Malam Jafar. Amma ni gaskiya ban san Malam Jafar ba, ban ma taɓa ganin sa ba. Amma dalilin rasuwarsa ne yasa na fahimci addini. Na ce sai na je na gano dalilin kashe shi. A wannan ne yasa muka zama ustazai kawai shikenan. Har yanzu boko ma iya NCE muka tsaya. Bayan mun gama a can muka zo muka dan NCE, muka ce mu alhamdulillah shikenan. Wannan shine gaskiyar magana. Fatan mu Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wannan da shine karashin jawabin wannan matashi. Kuma idan kun lura da wannan maganganu, tabbas wannan maganganu nasa suna kan hanya. Domin kuwa mutane da dama sun tabbatar da cewa ba su fahimci a sunna ba sai bayan rasuwar Malam Ja'far. Dalilin hakan yasa suka hau bincike Kan wato menene ainihin karantarwan Ahlus Sunna. Sakamakon haka yasa suka dukufa ka'in da na'in suna bincike kan karatukan malaman sunna domin jin tabbacin abubuwan da ake zargin malaman sunna da shi na ƙin annabi da kuma yaɗa fasadi a doron ƙasa. Amma har yau ba a daga abu ƙwaya ɗaya ba wanda ake iya nuna wa al'umma da yake tabbatar da ƙiyayyar manzo Allah tare da Ahlus Sunna. Dalilin kuwa rasuwar Malam Ja'far, mutane da dama sun fahimci sunna saboda sakamakon yawan jin karatukansa. Zai wahala ka samu malamin da ɗan dariƙa da ɗan izala yana jin karatunsa kamar Malam Ja'far. Yanzu jawabin wannan matashin ya tabbatar muku da abin da ake faɗa. Da yawa mutane suna sauraron karatun Malam Ja'far ne domin su ji hakikanin abin da ake faɗa musu nake yi manzon Allah da aka nasabta sa da su. Idan mutum zai adalci, dukkan maganar da aka gaya maka yana da kyau kai bincike a kansa kafin ka tabbatar da shi, domin bincike a kai shi zai tabbatar da samun adalci da kuma gane gaskiya hakikananta. Ba ta ɓata lokaci da za mu so ban muku jawaban Malam Ja'far wanda yake nuni dangane da irin wannan yanayi da ake samun kai, ya kuma yi ƙarin jawabi game da hakikanin gwagwarmayar da suka yi lokacin da sunna take tashi a Kano. Ku saurari wannan jawabin daga Sheikh Ja'far.
Cewa ga abin da yake barazana ga Kano. Ina faɗa muku wannan ne saboda na riga na san cewa in ma ban faɗa ba abin na ci na a zuci, kuma ni ya kamata mutane su fahimta ba wai ni a nan ba wai ta alfahari ba ce ba, a'a, ni ɗina a Jafar ɗina abin da na riga na imani da shi cewa wannan addini ne zan faɗe shi ko da bai wa wani rai ba daɗi ba. Ya ɗauki mataki ne ya kashe ni, ya ɗauki mataki ne ya harbe ni, ya ɗauki mataki ne ya kore ni, ya ɗauki mataki ya duk abin da zai yi. Wannan na riga na san cewa lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Ba abin da zai same mu sai ban da Allah kaddara mana. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya kaddara mana. Kuma idan wani makiyin annabi, makiyin sunnar annabi tana yaɗuwa yana jin haushi, ya zanto shine sanadiyar mutuwa ta aini, ina sa ran in shahada a wannan layi. Ina sa ran in shahada a wannan layi. Amma ku yi zalunci, ku yi cuta, kuma ku ce kara faɗa. Kun danne mutane, kun hana su fahimtar addini, kun danne shugabanni, kun hana su fahimtar addini. Ku sa su yi gaskiya kun ki, sai ku ci za ku yi musu kaza, za ku yi musu kaza, kuma ya bayyana yanzu ƙarya kuke yi, kuma ba za a faɗa ba. Duk inda aka daki wani ko aka soke shi ko aka jiwa wani ciwo ko aka sare shi da adda, tun daga karatun Ƙofar Wambai da wanda aka yi na ne, ba inda mu ne muka yi mana aka yi. Muna da bidiyo kasir, muna da hotuna da duk muka ɗauka. Duk wata takarda da ta fito da ta yi kaza da ta yi kaza, duk muna nan mun baiwa masana ta fuskar shari'a su kalle ta ta hanyar da ta dace don ɗaukan matakin da ya dace a kanta. Duk wani abu da za a yada ƙasar kuma ku yi ta ɗauka, ku yi ta harhaɗawa. Wanda Allah idan mai faɗin magana wawa ne, mai sauraron sa fa ba wawa ba ne ba. Kai da kake harhaɗa ƙasar kai ta harhaɗawa. Mu kullum sai mun yi sabon ƙasar, gashi jiya an yi wa an yi. Gobe ma insha Allah inda ne za a yi. To saboda haka kana da lokaci mai tsawo na kai ta harhaɗa ƙasar sauransu. Kuma karatun nan ba a nan kaɗai ake yin sa ba. Ahlus sunna ko ina suna nan. Ahlus sunna ɗin a cikin gari suna nan, a kowace unguwa yanzu akwai ahlus sunna. Yanzu sunna ta zama leƙe hantsi leƙe gidan kowa a Kano. Ba gidan da babu sunna wallahi. Ba gidan da babu sunna. In babu mace akwai namiji ko duka biyun. Ko wanda ya fi ƙarfin halin ya buɗa, ko kuma wanda yana nan yana rakiya kafin daga baya ya bayyana. Da haka ne fatan da nake shine waɗanda ake so a ja su rigima da faɗa da addini, in su ji tsoron Allah kar su kunyata. Duk waɗannan ƙasar da aka harhaɗa aka yi waye tun wata 2 da suka wuce, aka ɗauka aka je aka kawo Sheikh Ibrahim Umar Kabo, aka je aka ce kaza, aka ce kaza, aka ce kaza. Malam Ibrahim Umar Kabo ya kirawo ni, na ce ya sa ƙasar ɗin, ya sa ƙasar ɗin ya ji. Na ce eh kaza na faɗa, kaza ban faɗa ba, kaza na faɗa, kaza ban faɗa ba. Ai daga cikin ƙaryar da suke sun ce akan wannan mimbarin da nake huɗubar Juma'a, na hau kan wannan mimbarin wai na ce yanzu da nake magana Nasir Kabare na wuta. Haka suka ce akan wannan mimbarin. Amma kasu manta fa kowace huɗuba ne sai an yi rikodin tun daga lokacin da aka buɗe masallacin zuwa yau. Waɗansu ma'aikata daga gidan rediyon Kano suka same ni kan cewa an je an yi wannan maganar, an ba su kuɗi su sa a gidan rediyon Kano.
Burin wanda ya ba su kuɗi su sa ɗin dai idan sun sa Kano ta rikice. Amma ba su ji maganar daga baki na ba kai tsaye, sai suka zo su samu tabbas kan cewa haka ne ko ba haka ba ne ba. Na ce musu yana daga cikin godiyar da zan wa Ubangiji, kuma nake masa akai, kuma nake fatan ya dawo da ni akan haka, kuma nake fatan dukkan yan uwana musulmi kowa ta yana da addu'a akan haka. Wato ba na jin fargabar abin da na san na yi imani da shi gaskiya ne in faɗa. Na ce ka san da lokacin Obasanjo da lokacin Abacha wanne ya faɗari? Na Abacha. Domin Abacha idan mukamin mutum yake ji a lokacin sa aka ce da Sultan da Suki aka ɗaure shi. Kuma idan soja ne mutum an kama sojoji an ɗaure. Obasanjo nan a lokacin aka sashi a kurkuku. Idan mutum shi ɗan takife ne a lokacin aka kama su Zakzaki aka ɗaure su. Duk abin da kake ji a lokacin Abacha kowaye mai irin wannan mukamin an kama shi an ɗaure, kuma ƙasar ta zauna lafiya. To ku nemo huɗuba da na yi a wannan lokacin da ta shafi zaluncin da ake a lokacin Abacha ta canja lokacin.